أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci a wannan rana da muka zo domin ci gaba da zayyano waɗannan bidi'o'i cikin bidi'o'i guda 99 wanda da yawa kake samun wasu sashi na masu da'awar jinginuwa zuwa ga Ahlus sunna suna aikata wannan bidi'o'i. Daga cikin bidi'o'in da muka lissafo a yau muna bid'a, za mu magana akan bid'a ta shida. Wannan bid'a ta shida ita ce bid'ar hana musulmi zikirin Allah a masallacin Allah. Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahda. Lallai masallaci na Allah ne, kada ku kira wani idan ba Allah ba a masallaci. Sai wani ya zauna a masallacin yana cika wannan umarni na Allah, umarni na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ambatan Allah kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratun Nur. Ya faɗa a cikin suratun Nur, Allah subhanahu ta'ala yana magana akan masallaci: fi buyutin azina Allah an turfa'a wa yudhkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan aya farkon abin da ta faɗa ta ce wasu ɗakuna ne, wasu gidaje ne, wasu ɗakuna ne na Allah, masallatai kenan, wanda Allah ya yi umarnin a ɗaukaka al'amarinsa, a ɗaukaka al'amarinsu, a ɗaukaka su waɗannan ɗakunan, kuma a ambaci sunan Allah a ciki. Kuma waɗannan masu ambatan sunan Allah, kar wani ya ce a ana nufi da ambatan sunan Allah abin da ake nufi sallah. A'a, sallan an faɗe ta, aka kuma faɗi zikiri daban. Yuzkar fiha ismuhu yusabbihuna bil ghudwi wal asal la tulhihim tijaratun wala bay'un wa iqamis salati an dhikrillahi wa iqamis salati, si zikiri si sallah. So daga masallaci waje ne na zikiri. Babu bihalin min al ahwal, da kowane irin fuska, duk wanda ya zauna a masallaci, cikin ayyukan da Allah ya ce a yi a masallaci shine a yi zikirin Allah. Wani zai ce sallah, a ayan nan ba sallah ta ce ba. Wani zai ce karatun Alkur'ani, to har akwai karatun Qur'ani nau'i ne cikin nau'o'in zikiri. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila masajidu hadhihi almasajid li dhikrillahi ko hadhihi buyut li dhikrillahi wa tilawati alqur'ani was sala. Manzon Allah sallallahu ya ce abubuwan nan uku su ne da a yi a masallaci: a zauna a yi ta kwaɗa zikirin Allah a kan sharuɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sa'annan kuma a zo a yi mene a karatun Alƙur'ani, sa'annan a yi sallah. Wannan cikin ayyuka ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sarraha, ya fitar ƙarara, ya ce cikin ayyukan da ake a masallaci. Don haka bid'a ne hana musulmi zikirin Allah a masallacin Allah. Masallacin Allah ana ambatan Allah ne, don haka a bar bayin Allah su ambaci Allah a kowane masallaci cikin masallatan Allah. Wanda duk yake ƙoƙarin ya ce a'a, nau'in zikiri kala kaza za a yi banda nau'i kaza, to wannan bid'arsa ne, zaɓinsa ne, maganansa ne, ba maganan shari'ar Allah ba ne. Kuma mu musulmi an umarce mu da bin shari'ar Allah ne, ba bin ra'ayi ko fahimtar wani, ko kuma ko da ko yayi karo da na A shari'ar da aka tabbatar mana ba. Saboda shari'ar da ta tabbata mana shine bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Shi ya ce a masallaci a yi zikirin Allah, shi ya ce a karanta Alƙur'ani, a yi salati, a yi sallah, a yi duk irin waɗannan abubuwan. Abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan, ga hadisin nan na Abdullahi ibn Abbas, ya ce idan an fitar da an idar da sallah a masallaci, ina ganin hadisin nan hatta Riyadus Salihin ya fitar da shi, Imamun Nawawi ya zo kusa kusa ga masu karatu, ya ce mu in mun makara a masallacin manzan Allah, mu kafin mu zo, tun ba mu iso ba, za mu ji ana ta zikiri, za mu ji ƙaran zikiri da ake ɗaga sauti ana zikiri. Alaman mun makara a masallaci kenan, an idar da sallah an kama zikiri ko bayan idar da sallah. Da haka muke gane an idar da sallah, ba mu samu sallah ba a masallacin manzon Allah sallama. Don haka nan yin zikiri da ma sauti da ƙara sunna ne, aiki ne da aka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aiki ne da sahabbai suka rayu a kai, aiki ne da tabi'ai suka tabbata a kai, suka samu sahabbai a kai, har dai ƙurunu salatatul fadila. Inkarin wannan bid'a ne, hana wannan aikin bid'a ne mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ikon tsayuwa akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nisanta mu daga bid'a. Kuma duk mai ƙoƙarin yaƙan bid'a to ya yi ƙoƙari ya saka wannan cikin bid'o'in da zai yaƙa, don ya yaƙi masu yaƙan sunnan da manzon Allah ya tabbatar, aikin da sahabban manzon Allah suka rayu a kai, suka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.